Hello guys, a last video na yi magana akan yanda za ku dinga yin print on demand from scratch, wanda in dai kun mai da hankali, na tabbata by now kun riga kun yi setting ɗin shops ɗinku, kun fara designing ɗin kaya, hopefully ma kun fara samun orders, saboda yau kusan kwana 3 kenan. So a bidiyon mu na yau zan ɗauki abubuwa cikin guda 10 nan da na taɓa magana akan su, inda na ce za ka iya samun kuɗi online da su. Za mu ɗauki guda ɗaya kamar yadda muka ɗauki print on demand. Yau a satin nan abin da za mu ɗauka, akwai abin da ake ce mai CPA marketing, inda na ce muku CPA marketing, you don't have to buy anything, ba sai ka saka ko sisin ka ba, ba sai ka saka wani ya saka ko sisin sa ba, za ka rinka samun kuɗi. Menene CPA marketing? Kafin mu shiga bidiyon gaba ɗaya, ya kamata ku san ma menene CPA ke nufi, saboda sai kun san abin da CPA ke nufi kafin ma ku fara yin wannan business ɗin, wanda in kun mai da hankali zai kawo muku hundreds and thousands of naira within short period of time. Shi dai CPA yana nufin cost per action, ma'ana za a biya ka per duk wani wanda ka kawo yayi wani aiki. Abin nan da yake nufi cikin sauƙi a Hausance, yana nufin ka gayyato mana mutane su shigo wannan shagon namu, ko da ba su siyi komai ba, mu za mu baka ladan aikin da kai ka tallato mana mutane suka shigo shagon mu, duk da cewa ba su siyi komai a wajen mu ba. Kun gane? Shine na baku example, na ce kamar yanzu misali mutum ne yake da shago yana sayar da shaddoji, kai kuma a matsayinka na yaron shago sai ya ce, "Malam Murtala, in dai ka kawo min mutum 20 suka shigo shagon nan, ko sun siyi abu ko ba su siyi abu ba, cikin arzikin da Allah ya mun zan ɗauko 1,000 in baka dan ƙara ƙarfafa maka gwiwa, saboda na san in kullum kana kama mutum 20, a cikin su wani zai zama customer ɗina." Haka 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 haka, kai kuma ina ƙara baka ƙwarin gwiwa, ina baka 1,000 ɗin nan, kana ci gaba da yi min aiki. Wannan kuɗin da ya baka 1,000n nan, to ita fa shine return ɗinmu in muka yi aikin CPA marketing ɗin nan. So CPA marketing yana nufin kawai ka nemo jama'a su shigo website, website ɗin nan shi kuma zai baka kuɗi sanadiyar wannan mutanen da ka gayyato. So amma fa ba wai sai ka gayyato mutum ɗaya bane ko mutum biyu ko mutum uku, a'a, mutane ne zaka je ka kwaso su, maybe ka saka mutane da yawa su shigo website ɗin nan. Misali, za ka ga an ce in ka kawo mutum 50 ko mutum 100 suka shigo ko pejin nan, maybe suka danna, za ka samu dala kaza, dala kaza, dala kaza. Kun gane? Na tabbata kuna ganin wasu messages a WhatsApp, kawai zaka ga an turo a group, ko kuma za ga an biyo ka individual, ko kawai ka ji an ce wai ana rabon kuɗi, ko waye ko waye, ko Dangote yana sadaka kuɗi ko meye ne, ka danna. Yawancin wayannan CPA offers ne kawai ake son mutane su danna su shiga link ɗin nan, ba wani kuɗi da aka bada. Su kuma CPA ɗin nan yawancin sa ina suke samun kuɗi? Kusan akwai abin da ake ce mai Google AdSense. Kusan cewa Google tana biyan kuɗi, ko ba haka ba? Akwai abin da ake ce mai AdSense. AdSense dai shine wani tsari wanda Google ta kawo wanda za ta dinga biyan wanda suke yi mata aiki. Kamar yanzu misali, YouTube tana biya na kuɗi duk watan duniya, tana biya na hundreds of dollars duk watan duniya. Me yasa take biya na? Saboda na gayyato mata jama'a ta sun shigo suna kallo na, suna zama a cikin YouTube, suna ƙona datar su, su kuma in return suna samun kuɗi. Su kuɗin da suke samun shine suke ɗan gutsuran min wani ɗan abu sakamakon na kawo jama'a suna kallon bidiyo ɗina. Wannan Google AdSense shine suke biya na. Su ma Google, idan kai searching ɗin abu, ka shiga peji, misali ka shiga news, kana son ka karanta news ko kuma wani abu, ka shiga blog ɗin page ɗin wani kana karanta wasu saƙonni haka, adadin daɗewar nan da ka saka yayi, za a dinga sassaka ɗan advert a jikin website ɗin da sauran abubuwa. So shi kuma wannan mai website ɗin zai dinga samun kuɗi saboda ya gayyato jama'a sun shigo wannan website ɗin har an kalli tallallika. Ta nan suke samun kuɗi, su ma suke gutsuran maka da kuɗi. Sannan kuma wasu companies ɗin su ba ta wannan suke samun kuɗi ba, suna son ka kawo musu jama'a ne saboda one way or the other wani abin zai mai zai biya kuɗi ko kuma zai siya, shikenan su kuma sun samu kuɗin su. Kun gane? With that being said, zan shiga cikin iPad ɗina, zan nuna muku yanda ake nemo wannan offers ɗin da yanda zaka fara a CPA marketing from scratch. All I need from you is ka danna min subscription button, ka danna like, ka danna share, kai commenting duk wani abu da baka gane ba. Kafin na next video, ni kuma zan ansa muku comments ɗinku. Sannan a cikin comments ɗinku nake ganin problems ɗinku, wanda shine yake ƙarfafa min gwiwa nake nutsuwa ne bincike na ƙara samu muku wasu sababbin videos ɗin wanda za su ilmantar da ku. So ba tare da na ɓata muku lokaci ba, bara mu shiga cikin video ɗin gadan-gadan.
So abu na farko da ya kamata ka fara yi a nan gurin shine ka je wani website wanda ake ce mai CPA Grip. So kamar yadda kuke gani a nan gurin, na riga na shiga www.cpagrip.com. So za ku jira ya loading, yana loading zai kawo muku wani page kamar haka. Wanda in ya kawo muku page kamar haka, za ku ciccike necessary informations ne, kama daga suna, email, password, address, Garin da kake, zip code da sauran abubuwa. So ba zan ɓata lokaci ina nuna muku yadda za ku ciccike abubuwa ba. Daga nan next step ɗin da za ka yi kuma shine zai kawo maka page kamar haka in ka riga ka cike necessary informations kenan. Kana cikewa sai ka danna "Register now". Kana danna "Register now", zai ƙara nuna maka informations ɗin da ka cike domin ka cross checking, ka duba da kyau da gaske ka ga eh, everything is correct, everything is correct. Kana duba sai ka danna save. Kana save zai kawo maka dashboard. Jama'a, nan shi ake cewa CPA Grip. Ku nutsu da kyau abubuwan da zan nuna muku, saboda da ina yaro wallahi kusan kullum ina nan gurin ina ɗauko offers, ina promoting ɗinsu. Shi dai menene CPA Grip? Abu ne mai sauƙi. CPA Grip kamar marketplace ne wanda ya tattara gurin, wanda ya tattara abubuwan da zaka zo kai promoting ɗin link ɗinsu wa jama'a, jama'a kuma su kuma su biya ka idan mutane sun shishigo pejin nan. So in aka ci sa'a ma mutane suka siyi wani abu da jama'ar da ka turo ɗin nan, still za a baka wani kamasho. Yanzu misali, ta yaya za ka ɗauko offer? In ka zo nan gurin a pejin nan inda aka saka offer a hannunka na hagu, kaga duk nan gurin offers ne. Akwai offers, za ka ga in ka kawo mutum kaza za a baka dala 0.08 cents, wani 0.03 cents, sauran abubuwa. So yanzu kamar misali wannan, kun ga harkar mota ne pejin suke siyarwa. So za ka kwafi link ɗin, za ka je ka gayyato musu jama'a. So suna hoping ne a jama'an da za ka gayyato musu akwai yiwuwar wani ya siyi mota. Dalilin da yasa za su biya ka fa kenan. So kai aikinka a nan shine kawai ka kwafi link, ka je ka yi promoting ɗin shi. In mutum yana da interest ya siyi motar, in ba shi da interest ma ko shiga ya, still su dai za su biya ka. Kun gane? So ta yaya za ka yi promoting ɗin irin wayannan abubuwan? Ku duba ku ga offers ɗin wayannan duka dai available here in Nigeria. Saboda ka ciccike wayannan informations ɗin naka, ka saka address ɗinka da na Nigeria da waye, shi sa ake kawo maka offers ɗin da suke amfani a Nigeria. Yanzu kamar misali wannan, kun ga games ne za ka yi promoting. So akwai yiwuwar wayanda za ka gayyato za su so game ɗin har su buga game. So maybe in suka buga game sai a ƙara baka wani extra kuɗi. So ta yaya za ka yi promoting ɗin irin wayannan abubuwan? Abu biyu ne. Traffic ne, dole sai ka nemi traffic source, organic traffic source ko inorganic, ko ka biya kuɗi ko kuma in kana da jama'a kawai ka je ka dinga tura musu, su kuma in suka yi clicking za ka dinga samun kuɗi. Kamar yanzu misali na ɗau offer ɗin nan, na yi copying ɗinta. So yanzu misali inda a ce zan koma CPA marketing, ina da group a Telegram wanda zan iya shiga kawai, ina da members sama da mutum 5,000, gashi nan guru members, zan shiga kawai in pasting, duk mai son game ɗin ya shiga ya maza ya joining. Ina ƙara jaddada muku, lokacin da ina yaro a shekara misali 5 da ta wuce, a nan gurin ina kallon dala 50 kuɗi mai kyau, dala 100 babban kuɗi. Nan gurin nake ɓata lokaci na, na je na nemo strategies ɗin da suke aiki, yanda ake samun traffic, ma'ana jama'a ka tura musu free offer. Ina shiga, bana manta akwai irin su groups da nake zuwa na posting irin abubuwan nan da sauran gurare, wanda yanzu a video ɗin nan ya mun kaɗan da zan buɗe muku komai in nuna muku yanda ake samun free traffic access da sauran abubuwa, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi. So yanzu misali in ka gama komai da komai, a nan gurin za ka dinga zuwa ka samu offer ɗinka. Kun gani, a nan gurin za ka dinga kallon conversions ɗinka, leads ɗin da ka kawo, adadin kuɗin da ka kawo. Kuma sannan in kana son ka gama komai, kana son ka cire kuɗi, a can gurin hannunka na dama za ku ga an saka payment method. Nan za ku je ku danna drop down arrow, za ku ga payment methods kala kala. So akwai PayPal, akwai Payoneer. To PayPal an hana mu amfani da shi mu 'yan Najeriya, amma Payoneer yana aiki, za ka iya saita shi a minti 10, kuma za ka cike, za ka ba da abu kamar account number ne, za su turo maka kuɗinka straight away. Suna turo maka kuɗinka sai kai converting ɗin shi ya koma naira, easy peasy.
So this brings us to the end of this video. Hope kun ji daɗin wannan video ɗin, kun ilmantu. Sannan idan kana da wani question da ya shige maka duhu akan yadda zaka samu offers ɗin nan, yadda za a yi kai targeting ɗin mutane su shigo, yadda za ka ɗauko traffic da sauran abubuwa, ka faɗa mu a comment section. Ni kuma insha Allah zan ansa ka, ko kuma a next video in ƙara wani explaining sosai, saboda ina son sai an iya kowane stage kafin ne moving on na ci gaba da koya muku wani abu a wannan YouTube channel ɗin mai albarka. Thank you, sai mun haɗu a video na gaba. Peace out.